بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya bisa kawo mu wannan lokaci da ya yi a cikin wannan wata mai alfarma, shaharu Ramadan, wadda idan ya shigo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi ma sahabbansa kamar barka ko congratulation da zuwan wata din. Yana cewa atakum shaharun mubarak, wata mai albarka ya zo muku, ko kuma ya ce zallat kumur shaharu Ramadan, watan Ramadan ya sauka muku, kamar wata barka ce ake wa mutane da shigowa wannan wata din. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukan da duk za mu yi a cikin wannan wata, ya saka a mizanin kyawawan ayyukanmu. Da yake mutane muna da baƙi, amma mu dama mun saba tun daga Ramadan ɗin bara har zuwa yau tafsiri muke dama ana. Wasunku ne nake ganin kamar baƙi, amma mun saba, saboda haka ba wani jawabai da za mu yi, kawai karatunmu yadda muka saba kawai za mu ci gaba. Ku dai da kuka zo baƙi, ku ne za ku ga abin sabo. Da yake yawanci dama idan an riga an yi fatihar Ramadan, wasu sun tafi, sai kuma baɗi idan Allah ya sake kaiwa. Amma don Laraba da Alhamis muna tafsirin Ƙur'ani ana, kuma ba mu gushe ba tun daga watan Ramadan ya wuce har zuwa yanzu nan, ina jin sati ɗaya ne kaɗai ba mu yi karatun ba. Saboda haka idan za ka ci gaba da zuwa bayan Ramadan, in Allah ya sa akwai rayuwa, to karatun yana nan, za a ci gaba. Kuma kada sauraron ƙur'anin ku ya zama kaɗai sai a Ramadan. Ku yi haƙuri. Ya kamata a rinka abin nan ɗinsa, insha Allah. So idan masu bibiyar mu watakila ba su manta ba, duk da na ga wani tare ma muke zuwa da shi kullum, amma yana tambayar mu a ina za a tashi. To kaga kiyaye gurin da za a tashi ma ni ne zan kiyaye muku. Ko in an riga an watse, to an watse ne kawai. Za mu tashi ne akan aya ta 29 a cikin Suratul Anfal. Nan muka tsaya, kuma za a ga mai jan baki wani kamar wadda ba a saba ganinsa ba ne. Shi ɗayan ya tafi yana bautar ƙasa, ya gama a nan. To da yake ina da su da yawa, sai na ce to a wannan ni'ima ce ta Ubangiji, ni'ima ce ta Ubangiji, kuma amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Yanzu ɗaya ne wanda yake junior one, yana junior one ya bana ya shiga, shine bai kammala ba, amma duk sauran su kammala. In ba da ma kada a yi mun rawar idanu ba, da na taho da yayarsu. Kaga in ta zo za ta ja baki, kuma ina ganin To, za su ce yaya haka bambara kwai. To amma zai ja mana baki. To in mun je fada kuma yayansa ne zai yi, saboda shi wannan ya cika bacci da daddare, don haka ba za mu je da shi ba da daddare, kuma yana karatun jarrabawa. Amma yayansa zai je taking over da dukkansu, kuma kowanne Abdu ne. Wancan Abdulsalami wanda ake da shi, wannan Abdulhadi, wancan kuma Abdulmalik. Shi ne zai ja mana da daddare in Allah yadda a fada sarki. To don haka zai karanta inda za mu ɗora yanzu insha Allah, sai kuma yadda hali yayi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, in har kun ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, zai sanya muku furqanan. Za mu yi magana a kai. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku wato kurakuranku. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta a gare ku. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Cikin wannan aya akwai abubuwa da ya kamata mu kalla, wadda salon yama yadda tafsirin yake tafiya akwai abubuwa za mu kalle su tare da isar da saƙonni gwargwadon fahimta da kuma gwargwadon hali, saboda ayar yanzu tana ƙunshe da abubuwa guda shida wanda kuma mumini ya kamata ya kalle ta. Waɗannan abubuwa guda shida su ne lafazin amanu. Allah ya ji kan Abubakar Jazairi, wani bawan Allah ne da yake ta'alimi a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Akwai littafinsa wanda ya shahara a wannan ƙasar, mutane suna karanta shi, shine Minhajul Muslim. Amma yana da rubuce iri daban-daban. Shi ya rubuta Hadal Habib, yana nufin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya rubuta Almasjid Baitul Mu'min. Shi ne ya rubuta Aisarut Tafasir, wanda muna karanta shi a gida a zaure. To yayi wani littafi da ake cewa Nida'atur Rahman li Ahlil Iman, Sunan littafin kenan Nida'atur Rahman li ahlil iman, wato kiraye-kirayen da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mai rahama ga ma'abota imani. Duk ya ayyuhal lazina amanu ta Alqur'ani ya ciro ta ya mata littafi nata na musamman. So wannan ya ayyuhal lazina amanu da muka dora tana ciki. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullah yana daga cikin wanda ya maganganu akai. Duk inda ka san ya ayyuhal ladhina amanu take a cikin Alqur'ani ya tattara su. Ta ƙarshen su ita ce ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Daga ita har zuwa nasi babu kuma ya ayyuhal ladhina amanu. Saboda haka da ya zo nan ya sauka da ya ayyuhal ladhina amanu. In ka daga littafin zaka ga saƙonni iri daban-daban wanda ya bayyana a ciki. Nida na waɗanda suka yi imani, a ce maka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wanda yake kira da ya ku waɗanda kuka yi imani shine mahaliccinka, kuma shi ya maka alfarma da falala da yin imani. Saboda akwai ire-irenka a duniya, mutum mai halitta irin taka, mai magana irin taka, mai tafiya, mai ci, mai sha, mai bacci irin naka, amma Allah bai masa arzikin imani ba. Don haka kiran ba da shi ake ba. Shi watakila in an yi dace ya shiga ya ayyuhan nas, in ma ba a yi dace ba a cire shi daga cikin mutane a bashi wani irin suna a ce allazina kafaru, kawai waɗanda suka kafirta yanzu da su ake. To wannan daraja ce, kamar yadda ɗan Masa'udu ke cewa idan ka ji ya ayyuhal ladzina amanu, ko dai wani umurni ne Allah zai bada wadda kadai masu imanin ne za su bi, ko kuma wani hani ne Allah zai hana wadda masu imanin kadai suke hannuwa. Don haka ya kira anan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Shi lafazin amanu daga imani ya taso, mutanen da suka aminta, suka gaskata, suka yadda. An ce imani shine tasdiqun fil qalb, gaskatawa da zuciya, wal amal bil jawarih, gannan gabbai kuma su yi aiki. To masu imani su Allah yake kira a wannan gurin, yace in tattaqullah, in kun ji tsoron Allah. Wannan shine abu na biyu da ayar za ta yi magana ko za mu yi bayani a kansa. Yake yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku furqanan. Ubangiji ya ambaci furqan a cikin Alkur'ani, malamai sun ce ya kai guri shida, amma duk sauran sun zo da alif da lamun ne, wannan kuma sai ya ƙi zuwa da alif da lamun. Misali akwai tabarakallazi nazzala al-furqan walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqan, Haruna al-furqan. Da yace alif lam mim, da yace nazzala al-kitab ko sai ce wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas, sai ce wal furqan. Kaga dukansu da alif da lamun yake ta kawo su. Guraren shi da Allah ya ambata a ciki, wannan shine na bakwai, amma sai Allah bai kawo shi da alif da lamun ba. Kuma waɗancan ma da suka zo da alif da lamun, hikimar Alƙur'ani ta hana ka ba su ma'ana iri ɗaya, kowanne da ma'anarsa. Saboda Alƙur'ani yana maimaita magana, amma in ka ga ya maimaita to akwai munasabar da yasa ya maimaita. In ka ɗauko munasabar wacce da wannan munasabar ba za su zama abu ɗaya ba. So ba magana ce ta repetition ba, domin repetition yana nuna rashin kamar ka gaza.
wajen fasahar magana ko? To kowace da ta zo haka, irin su wailun yawma idhil lil mukazzibin, irin su fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ba maimaici ba ne, kowace zaman kanta take, fasaha ce ta Alqur'ani, akwai munasabar da yasa aka yi magana. Haka Alqur'anin yake tafiya. Irin kaji fattaqullaha wa ati'un, ana ta maimaita su cikin suratul Shu'ara. Haka irin suratul Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Haka suratul Mursalat, fa bi ayyi wailun yawma idhil lil mukazzibin. Dukkan su suna da munasaba. Dan haka nan da ya ta ambaton alfurqan, furqan suna da nasu ma'anar. Wannan furqan din ba ɗaya yake da ataina Musa alkitaba wa Haruna alfurqana, ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Walaqad atayna tabarakallazi nazzala alfurqana ba ɗaya ba ne. Da ya ce min qabl wa anzala alfurqan ba ɗaya suke ba, kowanne da tasa ma'anar. In ka zo fassara a gurin kai bincike, zaka tarar da cewa suna da bambanci. Haka Alqur'ani yake. Kuntum khayra ummatin ma'anarsa daban, waddakhara ba'da ummatin ma'anarsa daban. An gane? Duk haka suke. Inna Ibrahima kana ummatan, ummatan din daban, ba ma'anarsu ɗaya. Karka zo kai ta fassara su da al'umma al'umma, a'a, ba za su ɗauka ba, kowace da nasa maganar. Haka Alƙur'ani yake tafiya da fasahar magana. Magana ce ta mahalicci, shine Allah. So za mu yi magana akan wannan. Wa yukaffir ankum shine abu na huɗu, sayyi'atikum, cikin ayar da za a yi magana a kansu. Wa yaghfir lakum abu na biyar kenan. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin falala. Wannan shine abu na shida. Za mu ɗauki ɓangare ɗaya mu yi magana, shine akan iman. Iman kamar yadda muka ce shine tasdiqun, sifa ce ta amanu, waɗanda suka yi imani, sun amince da Ubangiji, sun gaskata Allah. Kuma dukkan zato, ba ma zato ba, za mu iya cewa haka abin yake. Waɗanda suka taru cikin masallacin nan da waje, da su Allah yake magana yanzu, da waɗanda suka gabace su da kuma waɗanda ba su zo nan gurin ba. Matuƙar dai su sun yi imani, to ya ayyuhal lazina amanu, ya waɗanda suka yi imani. An ba su wannan suna saboda sun aminta, sun gaskata, sannan gabansu za su yi aiki. Daga wannan sunan na amanu ya taso daga iman. Daga nan kuma za a wuce da kai gidan aminci na al'amnu, shine Darussalam. Da imanin da kai, da gaskatawar da kai, da yadda da kai, da sunanka ya taso daga amincewa, bayan mutuwarka mu kai ka gidan aminci, shine gidan aljanna. So malamai suka ce imani wani abu ne wanda shine wakilin Ubangiji akan ɗan adam. Shi yasa idan ya sako-sako, to sai wakilcinka ya zamanto ya yi sako-sako. Idan ya yi ƙarfi, to sai wakilcinka ya zamanto ya yi ƙarfi. Shi yasa Annabi ƙarara ya ba da shaida cewa mutum ba zai yi zina ba yana da imani, saboda wakilcin da imani yake da shi a wajen Ubangiji zai sa ka jin kunyar Ubangiji, a ce za ka iya kwaye tsiraicinka ka yi amfani da matar da ba taka ba. Lalle kuwa idan aka samu wannan, to babu shakka imaninka ya zamanto wani imani, hasali ma za a iya cewa an cire shi ne kwata-kwata a wannan halin. Domin Manzo Allah ya ce imani kamar riga ne, za a iya cire shi kamar yadda ɗan adam ke tuɓe riga. Shi yasa an fi zaton wanda zai iya shan, wato zai iya yin zina, an zare imani baya tare da shi. Shi yasa hadisin Annabi ya ce la yazni zani hina yazni, hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina yana da imani. Da kuskure zai faru ajalinka ya zo a gurin, za ka shiga lahira baka da imani.
Wallahi haka za a tashe ka cikin marasa imani. Haka faɗin manzon Allah ya ce. Don haka ka ji tsoron tuɓe tsiraicinka ka yi amfani da matar da ba taka ba. Da tsautsayi zai faru ka mutu a lokacin, wallahi cikin marasa imani za ka tashi. Kuma duk sallar da kake bata maka amfani, saboda ka mutu ba imani. Saboda yubu a suna alama matu, za a tashe ku akan abin da kuka mutu. An tashe ka lokacin baka da imani, ka mutu akan rashin imani, kuma za a tashe ka akan rashin imanin da ka mutu. Haka la yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo ba zai yi sata ba lokacin da yake sata wa huwa mu'min, yana da imani. Ka fasa gida ko ka fasa shago ko ka shiga inda bai kamata ba ka ɗiba, a lokacin da ajali zai zo, tsautsayi ya faru, ajalinka ya zo kuma ka yi sata, za ka mutu baka da imani. Kai kan ma hadisi ya zo akan cewa banda rashin imanin Allah ya la'ance ka. Banda rashin imanin, manzo Allah ƙarare ce la'anallahu sariq, Allah ka tsine wa ɓarawo. Ai banda wuta, banda wuta ba abin da take sa ɗan adam yayi asara kamar ɓarawo. Wuta ita ce in ta zo take ƙonewa, shi kuma kwashewa yake. Za ka yi tanadin shekara da shekaru ɓarawo ya zo ya raba ka da shi. Ai an yi daidai da aka la'ance shi, ko kana ganin ba a yi daidai ba? Ko dan kana yar tabawa watakila dai duk da haka, amma dai an yi daidai tunda daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka imani baya bari, shi yasa imani wakili ne na Ubangiji. Da mace za ta shigo da kai cikin ɗaki kuma ta yi tsiraici, ba za ka iya amfani da ita ba saboda imanin da kake da shi, domin wakili ne na Ubangiji. Dubi kisar Annabi Yusuf alaihi salam. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Laula an ra'a burhan. Imani ne. Kuma mudda ce kasira, ma'ana lokaci ne takaitacce da za mu yi tambaya watakila mu samu amsa. Mu yi tambayar? Akwai wanda ya taba zina a nan? To kaga ba mu da amsa kenan, ba za mu samu amsa ba. Amma kuma idan yana jin mu ya san yayi. To minti nawa ake a yi zina? Kaga da ya da mun same shi zai ba mu mintocin. To amma tunda ba a same shi ba, ita ma wannan tambayar ba ta da amsa, ba ta da amsa. To amma ɓatuncin zina bayan an yi ta, shekara nawa take ɗauka? Wataƙila har iya rayuwa. Don da za a samu fallasa, Allah bai rufa ba a kama ka, to wannan taban ina jin har iya mutuwa ba zai fita ba. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam, wannan muddar da take yar takaitacciya da yayi amfani da ita, ya ƙi yin abin da matar ta nema, wannan shi yasa har gobe har yaushe Alƙur'ani yake karanta wannan kissar don ya gaya maka jarumta da imani da Allah ya ma Annabi Yusuf alaihi salam. Amma fa da an yi, da kun san tarihin ya ɓaci? To amma sai ba a yi ba. Don haka ka daina yin zina kana ganin wai ba a kama ka ba, kamar ka tsira. Shedan haka yake yi, zai sa maka riga da wando da komai a cikin gida, a ɗaki ya rufa. Amma wallahi idan kuka tafi kasuwa zai kyakketa rigar sai jama'a su ganka. Don haka daga wannan gabar in Allah ya sa kana yi to ka tuba, shikenan Allah ya rufe baya, ka huta. Kusan ma ka kwashi garaɓasa banza wallahi, saboda ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Yanzu da ka tuba duk wannan zunubin ma sai a dawo da shi kyakkyawa. Baka kwashi garaɓasa banza ba, tunda yanzu Allah ya maka arzikin tuba. Kai amma ku da zaka tuba wallahi da shi ne. Allah ya sa mu tuba.
Imani wakili ne na Ubangiji, shi yasa ya ce yana ƙaruwa, yana raguwa. Don haka lafazin imani akwai jarrabawa a ciki iri daban-daban. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane zato suke dan sun ce sun yi imani ba za a jarraba su ba, za a jarraba su. Jama'a, yanzu ana jarraba masu imani. Masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, dala ta tashi, naira ta faɗi. Allah sarki, naira ta faɗi, ana tattaka ta. Kuma watakila in ba a tashi da gaske ba ta kasa tashi sai ta mutu, tunda taku ake mata kullum. Su waye masu ɗaga nairan nan? Akwai masana tattalin arziki ko? Ba su gano hanyar ba ne har yanzu? Mu dai mun gano hanyar, sai dai watakila ba za a karɓi tamu hanyar ba, tunda Allah ya sa ba karatun boko muka yi da sanin tattalin arziki ba. Amma masana tattalin arziki, ku yi ƙoƙari nairar nan ta yi motsi fa, za ta mutu don an taka ta kuma an shaƙe mata wuya. Kuma sanadiyar faɗuwarta tana makyarketar mutuwa. Wasu mutane suna danganta tsadar da ake ciki da yin shirun naira ɗin nan da ta yi, an taka ta, numfashinta yanzu sama-sama, wala Allah likitoci su sa mata oxygen ko za ta motsa. Amma fa in aka yi wasa ta wuce ta can, to matsala ta faru ko? Ina jin kowa yana jin a jikinsa. Jarrabawa Ubangiji yana zuwa da ita kala-kala. Kana da imani, Allah ya ce sai ya jarabce ka, ko ya jarabce ka a kasuwarka, ko ya jarabce ka a cikin iyalanka, ko ya jarabce ka a harkokin da kake yi, ko rayuwa ga ta nan dai yanzu. Lafazin masu imani sai sun koma zuwa ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo agaji a ciki. Manzo Allah ya ce fitnatur rajul thalatha. Fitinar mutane ko fitinar mutum cikin abu uku ne. Imma fi malihi, wa imma fi ahlihi, wa imma fi jarihi. Ko a cikin dukiyarka, yanzu a cikin dukiyar ce aka yi wa mutane wannan jarrabawar ko wannan fitinar, ko ba a cikinta ba ne? Dukiya ce. Ko a cikin iyalanka, ko kuma ya zama a cikin makwabcinka. Sai manzo Allah ya ce tukaffiru hassalatu wassiyam. Abinda ke kankare wannan salloli da azumi. Gashi muna sallah, gashi kuma Allah ya kawo azumi. Point ɗin da nake so in ba da shine ku yi tawassuli da azumi, ku yi tawassuli da sallolin tarawihi da nafilfili, ku kai ƙara wajen Ubangiji ya kawo sauƙi. Ko an gane ba sani ba. Tukaffiru has-salat was-siyam. Sallah da azumi suna kankare waɗannan abubuwa. Don haka a yi tawassuli da su, a yawaita faɗan alheri, a yawaita roƙo a wajen Ubangiji, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mutane sauƙi. Domin yanzu idan ka duba za ka ga cewa da yawa daga cikin al'umma ba su samun abinci, ya yi tsada, wahala ta cimma mutane. To amma idan ka kalli kuma al'amarin, yadda kuma zunubai su ma suke hauhawa, su ma hawa suke yi zunuban. Don haka sai an tuba an koma ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma muminai su yi tawassuli da imaninsu, da komawarsu ga Allah, da ayyukansu nagartattu. Allah ya fitar da mutane daga cikin wannan halin da ake ciki. Ko kana da shi ba daɗi, balle ba ka da shi. Shi dama in za ka yi addu'ar Allah arziki ya ba da arziki, to ka yi addu'a kowa ya samu, kar ka yi ma kanka kai kadai. Saboda rabbana atina fid duniya ne, ka ba mu ne.
Ka ba mu, Allah ya ce, ba wai ka bani ba. Allah ka ba mu, haka ya ce ka faɗa. Ko kai kaɗai za ka yi addu'ar haka za ka faɗa, ba kai kaɗai ba, saboda shi Allah a tsarinsa idan mutane sun kai 1000, kai kaɗai kai kuɗi, to ka shiga uku. Gara kawai kai fatan kowa ya kuɗin saboda ka ci naka kai kaɗai. Amma wallahi in dai cikin mutum 1000 kai kaɗai ne a cikinsu mai arziki, ka shiga uku. Daga ƙarshe rowa za ta sa ka ji haushin kowa, ko kuma yawan tambaya sai ya sa ka ji haushin mutane. So gara ka roƙa Allah ba mu kowa. Don haka ka roƙa Allah ba mugunta ake ba, shi Allah bai san wannan muguntar ba. Allah rahimun ne kuma zul fadli ne, kamar ƙarshen ayar yadda ya nuna ma'abocin falala ne, ba ma wai da ƙoƙarinka yake baka ba, da falalarsa kawai yake baka. Lafazin imani ana kiran masu imani, ya ku masu imani. So ƙaddara ta biyo, jarrabawa ta shigo, lamura sun yi tsanani, al'amura sun kai, kowa ya tawassuli da imaninsa, ya tsaya ga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tawassuli da wannan. Ubangiji ya faɗa ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Tilas ne a wajenmu za mu taimaki masu imani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu taimaki masu imani. Allah ya wajabta ma kansa. Na haka mu gyara halayya. Na biyu ya ce in tattaqullah, idan kun ji tsoron Allah. A cikin suratu Ali Imran ya yi magana mai kama da wannan. Bala in tasbiru wa tattaqu. Bala in tasbiru wa in tattaqu, domin sharɗiya ce, sharaɗi ce. Ubangiji ya ce in tattaqullah, in kun ji tsoron Allah, to jawabu sharɗin yana nan, za mu amsa muku abubuwa da yawa. Shi tsoron Allah, Sayyidina Ali yana cewa idan Allah ya ce ka yi, to ka yi. Idan Allah ya ce ka bari, to ka bari. Ya ce kawai wannan shine ƙololuwar tsoron Allah. In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Shi kenan ƙololuwar tsoron Allah kenan a wajen Sayyidina Ali. Wasu malaman kuma suna ganin cewa a'a, dukkan aikin da za ka sanya shi ya zamante maka wiqayatun minan nar, taqwa ne. Duk aikin da in ka yi shi zai zama kariya a kanka daga barin wuta, kariya zai baka kariya daga barin shiga wuta, to wannan aikin ana ce masa tsoron Allah ne, saboda wiƙaya ce, kariya ce daga barin shiga wuta. Sallarka kana yi dan kada ka shiga wuta, dan kuma Allah ya ce ka yi. Kar ka sha giya, ka hannu dan kada ka shiga wuta, dan kuma Allah ya hana ka. Kaga kenan sifofin tsoron Allah kana da su. Kar ka yi caca saboda zurubi ne, Allah ya hana ka kuma ka hannu dan kuma kada ka shiga wuta. Kada ka yi sata, kada ka yi kaba'irai, kada ka yi kaza. Duk waɗannan an ce kada ka yi su saboda hani ne, kuma hannuwarka da su tsoron Allah ne. Shi al'amarin bin Allah, abin da ka hannu a kansa lada ne, abin da aka ce ka yi kuma ka yi lada ne. Wato gaba da baya kenan. Ana cewa ƙarago bai da gaba bai da baya ko? In ka ɗaga shi haka ba za ka iya cewa nan gaban ƙarago ne, nan kuma bayansa ba ne. A shi kawai ta ko'ina faɗi gaba ne, ta ko'ina kuma ya faɗi baya ne. To yanzu idan ka hannu da hannuwa, to ibada ce. Shi yasa malamai da suka zo fassara haƙuri suka ce as-sabru ala ta'a. An gane? Wato ala ittisalil awamir. Sannan annahyu ay as-sabru ala an-nahyi bi ijtinabin nawahi. Sannan as-sabru ala ta'ab wan nasab. Abubuwa uku ne. Yin haƙuri akan an ce kayi, sai kai haƙuri kayi. Kana jin bacci an ce sallah, ka zo kayi. Ba idan kana jin daɗi ba, ba daɗi ba ne, a imani ne da haƙuri kawai.
Haka nan kuma an hana kana son abun. Ga tsire an soka, ga masu kaji sun soka, ba ka da kokobo. Kuma mai wanda ya soka tsiren ma ya tafi ya shiga bayan gida, ba kowa a gurin. Kana iya sata. Amma imani Allah ya hana, saboda haka sai ka hannu wannan jin daɗin, kana ji kana so amma ba zai yiwu ba. So da wannan hannuwar da kai haƙuri akan saba ma Allah da taɓa kayan wani, shi ma lada za mu baka, saboda biyayya ce. To sannan kuma aikin da za ka zo ka yi, ka yi haƙuri akan annasab wa ta'ab. Yanzu tun daga asuba waɗanda suka yi suhur har yanzu ba su ci komai ba, har yanzu. Kuma akwai gajiya, kuma akwai wahala, akwai yunwa, akwai ishirwa. Ka yi haƙuri, kar ka koka ma kowa, don wanda ya sa ka aikin ya fi ka sanin halin da kake ciki. Hasali shi ya saka ishirwar da kake ji, kuma shi ya saka yunwar da kake ji, kuma shi ya saka wannan kasalar, saboda duk jikinka yanzu ya sake babu abinci a ciki. Ka yi haƙuri akan abubuwa guda uku nan, dukkan su ɗa'a ce, za mu baka lada. Taƙwa ce take sa ka yi wannan. Shi yasa Allah ya ce to in ku kuka ji tsoro na kuka bi wannan abin nan, to ga abubuwan da zan baku. Jama'a za mu lissafo su. Shikenan kowa dai ya ji abun. To ga abin da Allah ya ce zan bayar a ƙarƙashin wannan. Yake cewa wa min ahammi thamarati taqwa fil hayati dunya, yana daga cikin ƴaƴa da zaka girba ka sha su ka tsotsa a rayuwar duniya, ka sha lagwadarsu saboda tsoron Allah da kai. Abu na farko da zan maka shine al-khuruj min kulli dhiqin, zan fitar da kai daga duk wani wato kunci. Jama'a yanzu akwai kunci? Akwai kunci yanzu? Ka sake tunani dai, ka sake tunani, akwai kunci yanzu? Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah muke tambayar ka, har ga Allah akwai kunci? Wataƙila wani mai ba da amsa yana da 10,000 aljihunsa, yana cewa akwai kunci. In ka koma cikin sahabbai akwai wanda bai mallaki 10,000 ba. Ba mamaki. Cikin wanda yake cewa akwai kunci, watakila ka same shi da sutura kala 10. Akwai sahabin da da mayafi yake zuwa ya sallah, sai ya koma ya ba matarsa ta yafa. Cikin waɗanda suke cewa akwai kunci, wala Allah ya ci sau biyu a wannan wunin. Gidan Annabi Hilal wata guda ƙwallon dibino aka ci da ruwa. Aka sake wani watan kuma, aka sake wani watan kuma. Aisha ta ce alhilal summa alhilal summa alhilal lam yuqidu fi baitin nabiyyi annar. Ba a fura wuta a gidan annabi ba. Tsakaninka da Allah akwai kunci? A to me yasa kai saurin sakewa haka kake cewa babu, kuma bayan da ka ce akwai? Ai kai saurin sakewa, ya kamata a dan ja ja za a rinka yi ai. To sai dai ka gane imtihani da Allah yake wa mutane yana zuwa ne gwargwadon halayya yadda take. Shi yasa dole ka ce akwai kunci a yanzu, saboda halin da ka samu kanka ya canza bisa shekarun baya, ya canza, dole ka ce akwai kunci. Sahabban kansu farko daga baya abin ya zamanto su ma akwai kuncin, akwai jarrabawa. Don haka yanzu akwai jarrabawar. Na yarda da kai akwai kuncin, sai dai kuncin ya sha bamban da yanayin yadda waɗancan suka sashi da yadda kuma kai kake shan sa a yanzu. Sannan kuma gwargwadon yadda imanin ka yake haka jarrabawa take. An ce ana jarraba kowane irin yanayi da kowane irin lokaci da yadda imanin yake. To amma abin da muka yadda da shi, da ni da kai mu yadda Kuma mu gaskata, kuma mu ɗauka haka ne, cewa in za mu tsare dokokin Allah, daga cikin abin da Allah zai ba mu na lagwada shine akwai al-khuruju min kulli dhiqin. Allah zai fitar da mu daga kowane irin kunci. Mu saka wannan a rai, mu yadda, mu tabbatar da Ubangiji mai iko ne ba tare da shakku ba. Mu babbar matsalar mu, yadda ta sha bambanci da sahabban, su yaƙini suke da shi da tabbas, mu ku akwai shakku da cuku-cuku da kuma cuwa-cuwa. Saboda ba mamaki talakan da yake kuka yanzu da za ka ba shi wata amana, yana da shakkun ya cika ta, su ko ba su da ita. A jahiliyar ma an samu wacce yunwa ya matsa, saboda zina a jahiliyar Larabawa abar kunya ce tun kafin addini ya zo. Wannan yasa suke dasa, suke binne 'ya'yansu aiko, saboda gudun abun kunya. Wasu kuma suna binne su saboda gudun ba za su iya ciyar da su ba. Amma aka samu wata, saboda kunyar da jahiliya ta naɗa, ba fa musuluncin ne da ya naɗa ba, a jahiliyar ta ce da ta yi zina gara ta fice daga garin Makka akan hanyar ta cikin daji a sahara da rairayi da zafin rana, ta mutu a cikin yashi ko ta mutu a cikin gindin bishiya, da ta ba da kanta a zina da ita. Ba addini ne ya koya mata wannan ba, kawai al'ada ce ta tana jin tsoron abin kunya. Yanzu akwai mai karanta wala taqrabu zina, ya santa, ya san aya ce ta Alqur'ani, kuma yana zina. Ka san jarrabawa za ta zama daban ko? Ya san wannan aya wala taqrabu zina, kuma yana yin zina. Wataƙila ma idan ka taɓa shi zai iya kawo maka ayar da ka, kuma ya yi zinar. Ɗaya daga cikin dangin Annabi wadda suke kula da ɗakin Ka'aba, ba a aiko annabin ba, babu addini, ya zo ya tsaya ya yi huɗuba a gindin Ka'aba, wai za su zo bautar gumaka. Ka ji fa, bautar wani Allah ba Allah ba za su zo su yi a gurin. Ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya ja kunnen jama'a a matsayinsa na shugaba, jagoran jahiliyar Larabawa. Ya ce duk wanda ya yi satar kuɗi a garinsu, kada ya kuskure ya zo ya bauta ma wannan gunkin. Ka kalli wannan maganar, duk wanda ya yi sata dukiyarsa bai neme ta ta hanyar da ya kamata ba, kada ya kuskura ya zo ya bauta ma gunki. Sun hana. Yanzu akwai wanda yake karanta wasariqu wasariqatu amma ɓarawo ne. Kasan dole jarrabawa za ta zama daban ko ba za ta zama daban ba? Saboda da sanin ka kai, shi yasa Allah zai matsawa mutane da saninka da kuma ganganci kai. Da yawa yanzu daga cikin masu sabon Allah sun san sabon ba daidai ba ne, suna da ayoyi a cikin kwakwalensu waɗanda suka hana wannan zunubin, kuma suna yi. Haka ne ko ba haka ba? To idan Allah ya tashi gwada ka, dan me kai za ka tashi ka tsaya, sannan ka ce dala ba za ta tashi ta tsaya ba? Saboda me? Kai ma ka tashi ka tsaya? To ita ma ta tashi ko? Yawa in bacci kake yi ka tashi, to ita ma da in bacci take ta tashi. Amma da sababin abin da kake yi. Da yawa mutane suna cewa ai akwai ƙasashen kafirai suna aikata zunubi sun fi. A'a, ka daina ƙiyasin ka kai da watakila Allah yana maka azaba dan ya kankare maka zunuban, da wanda kuma ake cewa kawai zan jiyar da shi daɗi sun ma'azzar ruhu ila azabin nar. Kar ka haɗa kanka da shi. Da yawa mutane, akwai musulmai masu ganin wannan abu cewa a ai ƙasashen da suke ma ba sa addinin ma ba sa komai, Allah bai musu haka ba, mu dan me? A'a, Kai watakila ana maka azaba saboda an je lahira kila a wanke ka. Sha wahalar, a gara ka, a yafe maka. Wanda shi kuma adtarruhu ila azabin nar, an yi masa wannan ne dan a buƙatar da shi zuwa ga azabar wuta. Kaga ba za ka dawo ciwon dole sai ka haɗa kanka da shi ba. Allah zai jarraba ka a cikin wannan rayuwa. To amma ɗaya daga cikin abin da yake zama sanadiyar fitar mutane daga kuncin rayuwa shine luzumu taqwa, lizimtar tsoron Allah, kamar yadda muka ambata a baya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, amma da yake cewa al-khuruju min kulli dhiqin, za a fitar da mutum daga dukkan kunci saboda me? Saboda ya ji tsoron Allah. Wannan da nassin Alqur'ani fa, war rizqu min haythu la yahtasib, kuma za a bashi arziki ta inda baya tsammani. Ko wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai bashi arziki ta inda baya tsammani. Yanzu ɗan kasuwa ta ina yake tsammanin arzikinsa? Kasuwa ko? Mutum nawa suka shiga kasuwa da jarinsu suka fita babu shi? Ta can yake tsammani, amma bai yiwu ba, saboda watakila ba a nan ne Allah ya sa arzikin ba. Da yawa waɗanda suke kwangila suna tsammanin arzikinsu ta ina? Suka je suka yi aikin kuma aka ƙi biya. Yana faruwa ko? Ma'aikacin gwamnati ta ina yake tsammanin zai arziki shi yanzu? Ta salare? A'a, da Allah ni ban ce ka ban amsa ba dai, kawai mu wuce wallahi. Kada wani ya ɗauka cewa za a yi magana da shi, mu wuce kawai. Yawwa. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ai da gaske ne mun wuce din. Saboda haka Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Malamai suka ce da nassin Alqur'ani Allah zai yi wannan. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, kamar abin da muka fassara taqwa ɗin nan a baya, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa makhrajan, mafita. Ya azurta shi ta inda baya tsammani. Fallahu ta'ala yaj'al lil muttaqina farajan wa makhrajan min kulli shiddatin wa min kulli karbin wa min kulli da'iqatin, wa yasuqu ilayhi ar-rizq min haythu la yahtasib wa la yash'uru bihi, bi khilafil fajiri al-'asi. Wannan shine gabar da za mu iso. Anan mala ya ce Allah ta'ala yaj'al lil muttaqi, zai sanya wa mai tsoron Allah farajan, mafita, wa makhrajan, da mafita da mayaya, min kulli shidda, daga kowane tsanani, wa min kulli karbin, daga kowane bakin ciki, wa min kulli dha'iqatin, daga duk wani abin da zai zo ya tsuke. Ana cewa duniya ta yi ɗaurin has, can ɗauri nan ma ɗauri, kai kuma kana tsakiya. Shine wato dhiqin, dukkan wani kunci da ka sani Allah zai fita. Wa yasuqu ilayhi rizq, sannan zai koro masa arziki, min wajihin, ta wata fiska, la yahtasibuhu, ta yadda baya tsammanin sa. Mai Manhajus Salihin ya kawo kissar wani mutum da ya ji tsoron Allah, ya tawassuli da sallah da addu'a. Muna kawo waɗannan ne saboda rayuwar da ake ciki, mutane su yi tawassuli da wannan ayyukan, su je wajen Allah zai musu. Mutum ne ya tashi bai da abinci, ya wuni babu abinci, ya kwana babu abinci, da safe ya ce wa matarsa zai fita ko za a samu. Ya fita bai samu ba. Sai ya tuna kawai yana da wani ɗan uwa wanda yake da shi. Ya kama hanya zai tafi gidan ɗan uwan dan ya samo wani taimako. Sai ya samu kawai an cika a masallaci ana sallah. Sai alwala ya jona, aka yi sallah tare da shi. Yana kallon mutane sai ya ga kowa kawai ya fuskanci inda Allah yake.
Ba ruwan kowa da kowa, an sallame kowa, mai ɗaga hannu Allah, mai faɗa Allah, mai kowa ya ga ciwon Allah kawai yake. Sai ce to tunda duk mutanen nan kowa gun Allah ya tafi, to ba zai je gun ɗan uwan nasa ba. Yanzu shi ma ya tafi gun Allah. Muna son ka koyi tawakkuli a nan. Sai ya ce ya tafi gun Allah, ya fasa KJK ɗin. Ba dai shine KJK ba dama ko? Ko? Wai kafa ka jarinka, ai ka taba ji an yi jari da kafa in ba dai su kullum mutane ba? Saboda haka sai ya ce ya fasa, sai ya tafi ya ce ya je wajen Allah. Ya Allah arhamni, Allahumma arzuqni, Allahumma at'imni, Allah ka ciyar da ni, Allah ka azurta ni ya Allah. Bi ikhlas wa yaqin wa sidq, da gaskiya da yaqini da yadda babu shakku a ciki. Yace ya yadda Allah zai. Yayi tawassuli da ayyukansa nagartattu da tsoronsa ga Allah. Ya fito masallaci kawai ya shafa fatiyarsa ya fito daga masallaci, ce bari ya koma wajen matashi. Yana zuwa da ya shiga gida, ashe lokacin da ya ce ma Allah ya dawo gurinsa, Allah kuma sai ya ce ma ɗan uwansa, kana da ɗan uwa a yanzu haka bai da abinci, ɗebi abinci ka kai gidansa ka ajiye ko baya nan. Haka ya je ya ajiye abincin a gidan, ba ko ya je ba matar ya ce idan ya dawo a bashi. Da ya dawo matar ta ce gashi abin da ya kawo. Da gaske ne? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Da gaske ne? Kai ka yadda? A wai ka yadda nace? Da gaske ka yadda? Dan Allah ka yadda da gaske? To kawai ka je wajen Allah. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa yasuqu ilayhi rizq, ya ce zai koro masa arziki min wajhin, ta wata fiska, la yahtasib, ta yadda baya tsammani. Wallahi abinda ake nema shine mutane su yadda da Allah. Akwai wani littafi da ake kiransa Alfaraju min al-Karb, fita daga bakin ciki sunan littafin. Ya kawo hanyoyi da duk ɗan adam inda damuwa ta ishe shi ya bi waɗannan ƙa'idojin. Yana son ya nuna cewa in za ka roƙi Allah da shakku, ko a cikin biyayyarka ga Allah kana da shakku, ko a cikin wani abu da Allah ya faɗa kana da shakku, da wuya ka cimma nasara. In dai kana da shakku, amma in ka yarda da gaske ne za ka cimma nasara. Wani bawan Allah yake tafiya a daji, lokaci ya karato? Wani bawan Allah yake tafiya cikin daji, an gane, cikin daji yake tafiya, sai ga wani zaki ya fito, bai ci ba, zakin ya rasa abinci, shi ma yunwa ta dame shi. Zakin yayyo kansa, ya tabbatar cewa zakin nan shi zai ci. Sai ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma alaika bihi. Kawai. Ai kaga ba wata abin nan bace, ba wata addu'a ce wanda za a zo a ce ga Allahumma alaika bihi, Allah na haɗa ka da shi, na danka wannan abun a hannunka ya Allah. Ikhlasinsa, yaƙininsa, tawakkulinsa, haƙiƙaninsa da imaninsa da ikhlasinsa da ba shi da shakku a wajen Ubangiji. Wallahi malam ya ce sai zakin ya juya ya sake shiga daji, bai taɓa shi ba. Juyawa ya kawai nan take, yadda ya masa Allahumma alaika bihi, haka ya juya ya shiga daji. To yanzu watakila idan ka ji wannan addu'ar, shikenan sai ka ce bari ka ƙoƙarin ka haddace. A'a, ba haddace ta ake magana ba, ba haddace ta ne a nan sirrin yake ba, ba a nan sirrin yake ba. Wallahi ba a nan sirrin yake ba. Ka san inda sirrin yake aiko? Kowa ya sani? Yanzu da Allah baka san inda sirrin yake ba? Kowa ya san inda sirrin yake. Shine zuciyarka ba ta da shakku akan Ubangiji. Kana da ikhlasi, kana da tawakkuli, hakikatan Allah zai fitar da kai. Shi yasa nan yake ce maka min kulli shidda, kowane irin tsanani, wa min kulli karbin, daga kowane takaici, wa min kulli da'iqa, duk wani abin da zai zo ya kuntata maka, wa yasuqu ilayka rizq min haythu la tahtasib, zai koro maka arziki ta inda baka tsammani. Wannan shine mai imani. Mala ya ce bi khilafil fajir, Sabanin fajiri, fajiri mai sabon Allah ko yayi wannan ba zai samu ba. Saboda haka mu kiyaye mu kuma gyara. Fa innahu yaqa'u fi shada'id wal makarih. Fajiri mai zunubi, mai damuwa, mai aikin sabo, yaqa'u fi shada'id, zai afka cikin tsanani a rayuwa, wal makarih, zai fada cikin abubuwa da baya so, wala yastati'u at-takhallus minha, amma bai da ikon ya fita daga cikin saboda hanyoyin an rufe su. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama kun manta da Allah, sai Allah ya mantar da ku kawunanku. Yanzu hatta gwamnatocin mu sun manta da Allah, duk tsarin su ba Allah. Kowa tsarin sa yake bi, da shugaban ƙasa da wane ne da 'yan majalisa da kowa ne da ƙasar duka. Fa ansahum anfusana, Allah ya mantar da mu kawunan mu. Saboda haka hanyar da za a bi a fita ma sai ga babu, an rasa ta. Yanzu da yawa in ka tambaye su, kowa sai ce maka ba san inda ƙasar nan ta dosa ba. Haka ne. To an mantar da mu kanmu saboda mun bar tsarin Allah. Da zalunci ka ci zaɓe, da fin ƙarfi yanda ka san zaki yana ƙwacen nama ya shaƙe dabba ya kashe ta, haka ka kashe duk ɗan takara abokanka, ka shaƙe su kuma ka ce mirsisi, ka zare idanu ka ce kai ne, saboda wata fawa da kake da ita. Kuma waɗanda suka ɗaure ma gindi da bindiga suka yarda suka ce eh kai ma kai ɗin ne haka. Allah ba zai yarda da kai ba, na rantse da Allah ba zai yarda da kai ba. Saboda haka dole mu sha wuya. Ana ce mana lokaci yayi. Wannan abu na ɗaya ne cikin 21 akan in tattaqullaha. Saboda haka kun san dama ba ma iya tafiya da wurwuri, haka muke kamar katafila ce, ba ta sauri wallahi, sai dai ai haƙuri da mu, a haka za mu ta tafiya. Gobe in Allah yadda muka samu lokaci mu ɗora akan na biyu. An gane? Buƙatar mu shine saƙo ya isa. Ba buƙatar sai mun tattara ayoyi da yawa. Ƙur'ani nan shekara 20 da wani abu yana sauka. In ana son ya sauka lokaci ɗaya za a saukar da shi. Ma Allah yana son a isar da saƙon daki daki, linusabbita bihi fu'adak, domin ya tabbata a zuciyarka. Insha Allah za mu ɗora, amma yanzu kam za mu ajiye a nan. Ga wata tambaya ko? Malam, Allah ya ƙara ilimi, basira da imani. Amin, Allah ya ƙara mana dukanmu. Malam, tambaya ta akan zakkar kuɗi. Kuɗi ne. Mutum yana da kuɗi sun kai 7,500,000, zai cire musu zakka ko sai sun kai 8,800,000? Nawa ne nisabin zakka yanzu? Dan ni ban sani ba. 8.8, 8,800,000 suna nisabin zakka? A to inda ba su kai nisabi ba, kawai ya ci gaba da cin kajinsa kawai, da ba wani zakka da zaka fitar tunda bai kai nisabi ba. Ka'idar shari'a ta ce nisaban kamilan milkan haulan kamilan, ka mallaki nisabin ya kai shekara, kuma mallakar ka ce, ba hannun jari ko ka hada da kai da wani ba, mallakar ka ce kuma ya shekara, shine sharadi, sai ka cire zakka. Amma tunda yana da 800,500, ai 700 ka yake da shi, da 7,500,000 yake da shi, saboda haka ba su kai nisabi ba. Akwai kusan saura miliyan 1 da wani abu da su cika. Sai dai in za ka yi ihsani, wannan kuma babinsa a buɗe yake. 500 ɗin watakila ka fitar ka sai masara ko shinkafa ko ta kawai na naman kaji ka rinka raba wa mutane, tun da ba zakka za ka fitar ba. 500,000 ɗin ka yi ihsani, wannan kuma shawara ce, amma ba wajibi ba ne. Kaga dama ka ajiye mana, in kaga dama ka ɗauka kai, amma dai in ka ɗauka kai aiki akwai lada. Nan za mu ajiye jama'a, sai kuma haɗuwa ta gaba in Allah ya kai mu a gobe insha Allah.
Malam, wani ɗan uwa ne ba da Ƙur'anai guda 10 yake neman addu'a akan buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa.
To Allah Ubangiji ya biya masa, biya masa bukatunsa. Na'am. To jama'a, Allah Ubangiji ya biya ma kowa bukatarsa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da ikonka da ƙudurarka, ya Allah. Bayin Allah da suka haɗu a nan da waje da ko'ina suke, Ubangiji Allah, ka biya musu bukatunsu. Allah, akwai masu rayuwa cikin tsanani, ya Allah, suna cikin tsanani. Ubangiji, kai mai sauƙaƙawa ne, ya Allah, ka sauƙaƙa musu. Allah, muna roƙonka ka kawo sauƙi a wannan ƙasa. Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi azuminmu, ka karɓi karatunmu, ka karɓi sujjadarmu, ka karɓi addu'o'in. Ya Allah, muna roƙonka ka ji tausayin mu, ya Allah. Ubangiji, ka tausaya mana, ya Allah. Ubangiji, ka yi mana rahama, ya Allah. Ka sauƙaƙa wannan tsada da ake cikinta, ya Allah. Halin ƙuncin rayuwa da ake ciki, ya Allah, ka kawo sauƙi. Ya Allah, kurakuranmu ka yafe mana su. Ubangiji, ka ba mu aljanna. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.